Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasin da muke yi. Na yi magana akan intanet, yau kuma insha Allah zan dora ta akan screen na yi bayani sosai, saboda mutanen da suke ganowa daga nesa ba a ganin screen ɗina. Shi yasa na ce screen kawai zan yi recording na saka. To, a takaicen an ce internet, me internet take nufi? Mutane suna ɗauka wai cloud da ake gani, zaka je ana cewa cloud, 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 cloud. Ba shine internet ba. Me ainihi yake nufin internet? In an ce internet, internet ba wani abu bane ba, kawai doguwar waya ce da aka yi connecting ɗinta daga nan angle ɗin zuwa can angle ɗin. Misali, tunda kalmar internet da ake cewa, kalmar internet abinda take nufi kawai tana nufin internet kawai tana nufin kai connecting two or more device to communicate. Shine abinda ake nufi da internet, shine ka hada wasu na'ura guda biyu, kamar yadda ake gani yanzu, ka hada kwamfuta ko a ɗaki ko kuma a'a, ko waya da waya. Kawai network abin da yake nufi kawai in an samu connection tsakanin waya ta haɗu da wata wayar, shi ake nufi network. So shi kuma internet, in ka dawo a nan gurin, abin da yake nufi international network. International network shine mu haɗa wata ƙasa da ƙasa, kamar yanzu a ce wannan kwamfuta a Kano take, wani kuma da yake London ko yana wata ƙasa, za ku iya haɗuwa da shi ku yi magana. Shine kwamfutar take can ta haɗu da wata kwamfutar su yi magana. Wa'annan wayoyin da kake gani da na ce waya, zan yi proving a gaba me ake nufi da na ce waya ce. Haɗuwa aka yi, wayoyi ne aka yi laying ta cikin ruwa suka connecting ƙasashen nan. Shine da abin da ake gani. Abin da ake nufi da internet shine ka haɗa international network kawai, kai connecting wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Najeriya da kuke gani, laying fiber aka yi ta cikin ruwa har ya zo Lagos daga ƙasashe da dama. So duka abin da dai ake cewa internet din shine ka samu wata dama da za ka je kai accessing, misali Facebook da muke shiga. To ai Facebook, ni da abokina muna chatting, ba wai daga kwamfuta ta ne direct nake chatting da shi zuwa kwamfutarsa ba, ko kuma a'a, ba wai directly yanzu dan ka buga mutum waya wai kai da waya da wayar ku ne suka haɗu ba. A'a, akwai abin da yake a tsakiya. Ba wai abin da yake a tsakiya shine akwai wata kwamfuta kafin ka zo a wani tsakiya ma, akwai kwamfuta da dole shi wannan website ɗin da muke shiga, ai ba a waya ta yake ba, ko Facebook ɗin ba a waya ta yake ba, shi ma ba a wayarsa yake ba, a cikin wata kwamfuta yake da ake kira da suna a server, wanda ita wannan kwamfutar dole awa 24, kwana 7, shine ake cewa 247, dole ta kasance a kunne, a buɗe, tana aiki. Wannan kwamfuta ba wani abu take yi ba, ita ce ma'ajiya da ake aje abu. Ka aje duka abinka ko wata kasuwarka ko menene, ka aje yadda mutane za su iya accessing. Ita ake kira server, wacce take serving mutane. Kai kuma duk abin da kake amfani da shi, in ma waya ce, in ma menene da zaka shiga kwamfuta, shi ana kiransa client computer. Ko waya ka ce za ka yi accessing, kai ne client. Ita kuma waccan kwamfuta da take serving ɗinka ana kiranta server. Wannan kwamfutar da kuke gani haka server take, ba screen ba komai. Irin wa'annan kwamfutocin su ake kira a wannan kwamfuta ake kira da suna server. Me take yi? Tana serving ɗinka ne da buƙatar ka. Tunda misali yanzu in ka je restaurant, me zaka ci? Za a kama menu, ka faɗi irin abincin da kake so kawai a kama. To ita ma kwamfutar ai haka ake mata, za ka rubuta ina kake so ta kai ka. Misali ka je library ne, in kana so ka buɗe library, kana so ka ɗauko littafi, ka yi kaga za ka faɗi sunan littafin, za a ɗauko shi, za a buɗe, za ka ɗau littafin, za ka zo ka karanta. To in situation whereby yanzu misali ka zo ga ƙaton library, ga littattafai an tara, ga shelves, ga shi, to yaya za a yi Da ka zo cikin sauri a bambance, a gane wace kwamfuta kake so ka ɗauka, wani website za ka yi ziyara, ina kake so ka je. In na rubuta Facebook, ya za a yi da wuri kawai in ga Facebook a gabana? Dalilin wanne? Yanzu misali na rubuta zan je Google, na sa ina so na je, za ka buɗe, za ka yi visiting website ɗin Google, ka rubuta a cikin kwamfutar ka. To su waɗanda kake kira, waɗanda kake cewa MTN, misali ka ce ka sai data a wurinsu, sun zo sun kai ka. MTN ba wani abu ake kiransu ba a turanci, su ana kiransu ne da suna ISPs, Internet Service Providers. Internet Service Providers su ne duk irin kamfanonin wayan nan. Wannan irin misali na America ne, shine the most popular company, AT&T, shine wannan tambarinsu ne haka. To me suke yi maka? Internet, MTN ba data suke sayan maka ba. Akwai wani dogon lissafi, zan zo na yi bayani akan menene data. MTN ba data suke sayan maka ba. Kamar misali da zan bayar cikin kankanin lokaci shine, yanzu ne ake in ka sai airtime za ka yi waya, misali za ka je a ce ma 11 kwabo per second za ka ringa yin waya, za a ringa caza, za a ɗauki kuɗin da ka buga waya, ana irga time ɗin. Time ɗinka na cika, kuɗinka zai ƙare ya katse. To menene data a ɗan takaice? Data abin da take nufi ba wani abu kawai aka ce data, raw fact that is not meaningful. Abu ne akwai a zahiri amma ba shi da ma'ana, shi ake nufi da MTN. Misali, abin da ake nufi da data shine kamar alphabet A zuwa Z, ko numbers, ko symbol, ko wani hoto, su ake nufi da data. To menene an ce data? Abu ne akwai a zahiri amma ba shi da ma'ana. Kamar ka ɗau A ne, A ba ta da ma'ana, B ba ta da ma'ana, C ba ta da ma'ana. A da B da C duka a cikin kwamfuta ana representing su ne using binary. 8 bit shi yake 8 by 8 bit shi yake representing duk character ɗaya. Misali, in ka rubuta A, 8 bit ce, shine za ta zama 1 byte. Su wannan lissafin da ka sani, wannan abin shine wani abu da MTN suke amfani da shi su irga su ringa cirar kuɗinka. Shi yasa ake cewa kalmar data data. Ba wai data suke baka ba, wani sabis suke baka da za su ringa deducting kuɗinsu. Suna yanzu suka sayan ma kai a wajen ka data, ba data wai suka sayan ma ba, a'a, wannan abun lissafin nan da ka sani, 8 bit ɗin nan, shi yasa za ka ga rubutu in za ka yi ta irga duk A tana 8 bit, B 8 bit, C, D. In ka rubuta baba, za ka yi sending kalmar baba, za ka ce 8 plus 8 plus 8 plus 8. Ka gane kuma an ce ma wai ka sai 1 gigabit ne, ba 1 gigabyte ba. Kanka da an ce ma ka sai 1 GB. In kaga an rubuta ma capital letter B, ana nufin byte. Duk sanda kaga an rubuta ma small letter b, tana nufin bit, binary digit, tana representing ko 0 ne ko 1. To MTN abin da suke yi, ita kwamfuta duk sanda za ta tura abu daga Kano zuwa Kaduna, ko kuna tsaye ne, misali daga wayar ka zuwa wayar abokinka, baya iya tafiya a digital, sai ta yi converting ɗinsa into analog. So in ka tura converting into analog, in yana tafiya, yana tafiya ne bit by bit, bit by bit. To su MTN abin da suke, duk bit in ya to irga suke, shine za ga suna deducting, ake cewa suna deducting data. Ba wai data suke cirewa ba, a'a, wannan abin da kake transmitting suke irgawa. Ka tura data ɗaya, biyu, amma za ga ka tura bidiyo an fi cajin ka. Akwai kalmar da mutane suke amfani da ita, ita ce kalmar pixel. Kalmar pixel ba wani abu take nufi ba. Pixel kamar irin wasu kwari da kake ganin ka kashe irin TV ta da, za ga wani abu kacau kacau kacau. To wannan lissafin tun daga pixel ɗaya aka tafi pixel har ake zuwa megapixel da ake kira. Zaka ji kyamara da take da 2 megapixel, 5 megapixel, 10 megapixel, 20 megapixel, yana nufin yawan wa'annan kwarin. Shine zaka ga idan pixel ya zo da yawa, za ga hoto ya yi kyau, wanda ko kurji ne a fuskan mutum maybe za ka iya ganin sa. To shi ma su MTN suke irgawa tafiyarsa. Shi yasa za ka gani in an tura pixel da yawa, shi yasa an babbar kyamara ka ɗau hoto da ita, za ga ta je akalla 1 gig ko ga wani hoton 2 gig. Amma an kai da ƙaramin waya, za ka ga irin kun ɗau hoto iri ɗaya, naka bai kai nasa kyau ba, kuma nauyin su ba ɗaya ba. To wannan nauyin da kake turawa shi MTN take irgawa. Ba na so in ja wannan abin da yawa. Shine lissafin da ake cewa data. To su waye ISPs? Su MTN ne. To su ne a tsakiya tsakaninka da wanda za ka yi communicating. Me MTN suke ma? Idan ka rubuta Google, MTN zai fara tafiya wajen sa, tunda data suka saya, ko Airtel ko Etisalat ko ma waye. Kana tura su ake cewa ISPs. Kana rubuta Google, gurin su zai fara zuwa. Daga gurin su, su ne suke yi abinda suke fara yi. Akwai abin da ake cewa DNS.
Wato domain name system. Za su je wajen domain name system ɗin nan. Shi domain name system wata kwamfuta ce ko wata matattara ce ta duniya da ta aje adireshin kowane website na kowane ɗan adam. Kamar misali a cikin wayarka ne, phone book ɗinka na waya da ka rubuta sunan kowa, kaga ba za ka iya haddace sunan nambar kowa ba. To shi domain ba wani abu yake ba. Duk domain da ka gani, ba wai domain ɗin ne yake aiki ba. Kamar a cikin wayarka ne ka rubuta sunan mutum Google, kawai ka rubuta sunan Google ne, amma ba Google kake amfani da shi ba, wani abu ne kake amfani da shi da ake kira IP, Internet Protocol. Internet Protocol. To kowa yana da nasa adiresin. Dan ka fi sauƙin rikewa, mai a baka nambobi, sai aka baka sunan Google, sai aka baka Facebook. Ba wai wani abu bane, adireshin kwamfutar da Google yake ciki nambobi ne, shi ake kira IP, IP address. To ba wani abu DNS din ne yake ba. Domain name system waje ne na aje kowace namba ta kowane website. So idan ka je MTN, abin da suke fara zuwa ne za su tafi wurin domain name system, za a je a buɗe littafin, za a yi searching a nemo namba, kamar yadda za ka je phone book ka nemo abu. To shi ma yanzu abin da ake yi kenan a gurin. Abin da za a je, ka je cikin littafin ne ka buɗo abin da yake cikin littafin, a ɗauko abin da yake cikin littafin a buɗo, sai a ɗauko, ka ɗauko contact ɗin mutum. Idan ka ɗauko contact ɗin mutum, me za ka yi next? Kana ɗauko contact ɗin mutum, ka gani wannan kwamfutar tana can, za a ga ga adireshin ta. Wannan kwamfutar in ka ɗauko, me yake? Duk kwamfutar da take tana da shi. Ka gani yana searching, yanayin searching, next abu da zai yi shine zai dawo maka, zai kawo maka wannan adireshin. Idan ya kawo maka wannan adireshin, ya da shi kan wannan kwamfutar taka, to yanzu kwamfutar ta san number wa za a kira. Kamar kai ne a phone book ka shiga kai tracing, ka nemo number mutum ka taba, ko a waya kana daddana number mutum ka sani, automatically zai canza shi da sunansa. To idan ka sani, da next abu da za ka yi shine sai ka tafi gurin, sai kawai number ta zo kwamfutar, sai kwamfutar kawai ta directing zuwa kawai inda website din yake, sai a ɗauko Google, sai a turo maka. Idan kana so ka fahimci wannan ko ka tabbatar da wannan zancen da na gaya ma, ka ziyarci wannan website din nslookup.io, nslookup.io. Idan ka je, yanda ka gani ka rubuta, sai ka zo cikin gurin nan da aka rubuta domain name, kana rubuta sunan Google din zai kawo maka. Kaga ga IP din Google nan. Yanzu idan ka zo kai copying wannan, ka zo kai copying wannan IP address, wannan shine adireshin Google. Amma a yau, kar ka ɗauka gobe ka je, saboda kwamfuta tana iya canzawa, saboda saba wannan tana bacci, wannan tana tashi ta ci gaba da aiki, wannan ta huta, saboda 24 hours suke aiki. Su don haka idan ka zo ka kwafi wannan sunan, kai ma kai searching za a ga ba zai baka wannan number ba, saboda kullum zai iya yiwuwa Google number ta canza ko wani abu. Ko ina in kai searching za ga number server din. Amma banda shared hosting, banda shared hosting. Shared hosting dama hosting iri biyu ne, is either dedicated or shared. Dan da wasu sai su zauna suna cewa na cloud hosting ko waye, amma dai hosting guda biyu ne, is either shared or dedicated. Wato abin da ake nufi da shared hosting shine kamar mu zo wata kasuwa a bamu shago ya mana tsada, sai mu zo mu biya kuɗi mu biyu ko mu uku duka mu kama shagon. To haka ne in kana da website kana so ka ɗan yi ajiya, za ka je ka biya kamfanin da suke kamfanin hosting, za ka biya su, sai a ɗan san maka waje a cikin kwamfuta ɗaya, sai a ta haɗa ku a kwamfuta ɗaya. Shi ake cewa shared hosting. Za ka ji hosting mai arha. So akwai kuma hosting mai tsada, wanda hosting wani ma a wata ya kai ₦1 miliyan, wani ya fi ₦1 miliyan hosting a wata. So shine a baka dedicated computer wanda kawai iya website ɗinka ne a kai. Ko su Amazon da kake zuwa ake cewa cloud hosting, su ma ba wani abu suke ba, computer suke baka kai kadai, amma ba wai a gajimare ake aje website ɗinka ba ko kuma wani abu. Duk da wani ya yi mana wani musu a cewa yake wai aje a tambayi AI. Who is AI? AI ɗin da mutum ne yake tsara. In Allah ya da a darussan mu za mu zo mu nuna yaya ma ake zuba AI abu. Dan adam ne yake kwasan bayanai ya ba AI din, saboda ya ringa yin tunani, ya san za a tambayi ya sunan kaza, sai ya rubuta sunan kaza ya bada tarihinsa, sai ka zaci AI din ne yake maka aiki. Wani dan adam ne duk ya aje wayannan bayanan. Yayin da ka ce AI ya maka wayannan bayanan da dan adam ɗin nan ya aje masa, saboda ya dan fahimci tunani na mutane, shine AI. Amma wai zai yi mana musu wai aje a tambayi AI? But I'm sorry. Wannan shine yadda ake. Idan ka kwafi wannan sunan, sai ka je, sai ka zo ka zuba, kana zuba direct abin da zai ma zai kai ka fejin Google ne. Shine abin da yake yi.
Duka dai virtually internet ba wani abu bane ba, kawai wayoyi ne suka zaga, wannan wayar ta jona ka da wannan, wannan ta jona ka da wannan, shine abin da ake nufi da internet. Wancan kuma abin shine abin da yake faruwa a internet. Zancen cable kuma da nace ba wai wani abu bane, cable ne duk aka kafe, ga Najeriya, ga Niger, ga Benin, ga Togo. To abin da cable din yake yi, in kana so ka tabbatar da haka, akwai website din da zan baka yanzu, bara mu shiga gani, shine ka ziyarci website din submarine cable map. Kaga yanda map yanda yake a duniya. Kaga ne duk in ka duba duk ƙasar da ka gani nan wajen, duka inda ka gani ƙasashe ne na duniya. Kaga yanda aka yi laying cable, kamar yadda mutane wanda suke da wayo suna nan MTN suka zo, za ga an yi laying fiber tun daga Kaduna ta zo na haka ma ungoku, za ga daga wannan service mast din an ja waya ta zo nan, daga wannan service mast din an ja waya ta zo nan. Internet ba wani abu ne ba, wayoyi ne ake jona a haɗa network, haka ake yi. Sai yanzu na Elon Musk da ya zo ya Starlink, shine yake ba da service ta sama using satellite. Amma duk wayannan su MTN su waye, abu aka janyo shi yasa za ku yi ta jin ana cewa kowa head office ɗinsa a Lagos, a Lagos. Ai ta ruwan Lagos aka zo aka aje, da Lagos da Akwa Ibom. Ka je ka duba ka bincika a Afirka inda aka zo aka sauke fiber ɗin da ta shigo Najeriya. Ka je ka duba a Lagos ne. Ka je wannan IO ɗin, ka je ka duba daidai inda Lagos take, an kai pointing ɗinsa za ka ga an na Glo ma, za ga duk yanda aka jeno fiber ɗin ta cikin ruwa ta zo Akwa Ibom, ta zo kuma a Lagos. Za a gani wannan site ɗin za ka ziyarta, gashi nan submarine cable map. Ka je ka rubuta submarine cable map, za a ga duk wani fiber da aka yi mata rijista a duniya, in ka je za a ganta a nan gurin. Duk fiber da aka juna, in ka je nan sub nan wajen, za ka ganta a nan wajen. Wannan shine darasinmu, shine abin da muka yi. Za mu haɗin Allah ya da darasinmu na gaba za a ga kuma ita kanta internet ɗin yaya kai website kuma yake aiki, tunda mun san yanzu me internet, to yanzu kuma za mu san waye website, me website yake aiki. Wassalamu alaikum.